Ga takaitattun labarai daga Dala 360. Fitaccen attajirin nan kuma shugaban rukunin kamfanonin Ɗantata, Alhaji Aminu Ɗantata, ya gana da Shugaba Bola Ahmed Tinubu a fadar Sarki Abuja. Sarkin yaƙin masarautar Karaye Musa Iliyasu Kwankwaso ya yi murabus domin bore ga yunkurin Majalisar Dokokin Kano da ke shirin yi wa dokar masarautun jihar guda huɗu gyaran fuska. Rahotanni daga jihar Filato na nuni da cewa mahara sun kashe mutane sama da guda 40 a ƙaramar hukumar Wuse. Waɗanda maharan suka kashe sun haɗa da 'yan bindiga a harin na ƙauyen Zorak da ke gundumar Bashar a ƙaramar hukumar. Daga ƙetare kuwa, dubban 'yan Isra'ila sun halarci jana'izar tsohon shugaban ƙasar marigayi El Ibrahim Raisi a birnin Tabriz, wanda ya rasu a hatsarin jirgin sama a ranar Lahadi. Daga fagen wasanni kuwa, fitaccen dan wasan Real Madrid da ƙasar Jamus Toni Kroos zai yi ritaya, inda zai wakilci kulob ɗinsa a gasar zakarun Turai da kuma ƙasarsa a gasar nahiyar Turai. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. Za ku iya bibiyan mu ta shafukan mu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram a Dala 360, sai kuma Facebook a jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da saƙonin ra'ayoyin ku ta kan lambar WhatsApp ɗin mu kamar haka: 09116844474. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, sai ni da na karanto, Rukayya Ahmad Bello, nake cewa bisalam.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.